من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna jin mu ne kai tsaye daga masallacin Magume, masallacin da aka fi sani da masallacin Malam Mai Shago. A yanzu da muke magana mun shiga daren Juma'a, wanda ya daidai da daren 10 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, daidai da 5 ga watan March shekara ta 2009. Wannan shine kaset na farko daga cikin jeren giyar karatuttuka da za mu fara, wanda asalin wannan karatu yana daga cikin karatuttuka na manhaja ta darussa na cibiyar yada ilimi da aka fi sani da Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Shi tarihi, ba tare da tsawaitawa ba, abu ne wanda yake da alaka da manufofi da ainihin wato rayuwar mutane ta addini da al'adu. Don haka muka ga muhimmancin kada a tsallake tarihi kuma kada a gaza wajen bashi muhimmanci domin karantar da shi. Musamman tarihi yana zama makami na gyaran al'umma ko kuma na ɓata su. A sakamakon haka, cibiyar Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria, Najeriya, tana da darussa manya-manya guda uku game da ainihin tarihi. Na farko akwai ainihin mustalahu tarih, wato ilimin da ke taimakawa ka iya tacewa da tantance tarihi, ka iya gane menene daidai, menene ba daidai ba. In ka so za ka iya kiran shi usulul tarih, daidai shi ne. Na biyu sai shi tarihin, a karantar da ɗaliban makarantar tataccen tarihi na musulunci da kuma ainihin abubuwan da suka biyo bayan ainihin saukar musulunci ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku akwai tarihi dangane da fiyayyen halitta, shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda aka fi sani da asiratun nabawiyya. Matakin farko da na biyu su ne yanzu za mu fara ɗauka, wanda insha Allahu ta'ala da zarar an gama waɗannan matakai guda biyu, to mataki na uku ɗin zai biyo baya. Matakin farko ɗin shine karantar da ƙa'idojin da ake ginuwa wajen bincike da rubutawa da karanta ainihin tarihi na musulunci. Su ne za mu fara gabatarwa a yau, mustalahu tarih ko kuma usulul tarih. Waɗannan ƙa'idojin a haƙiƙanin al'amari malamai da suka gabata, wato ƙudama, sun rubuta su, amma ba su ware su a wuri na musamman ba. Galibi sun rinka haɗa su ne a cikin littattafai na hadisi da littattafai na ilimin hadisi da littattafai na usulul fiqh da kuma littattafai na tarihi. Amma sai da aka taho har zuwa ƙarni na huɗu na musulunci, sai aka fara rubuce-rubuce akan ilmomin da suka shafi tacewa da tantance tarihi, a rubuta littafi na musamman. Amma kafin wannan lokaci littattafan ilimin tace tarihi babu su. Ana ainihin samun waɗannan ilmomi ne tsalle-tsalle a cikin sauran littattafai. To daga baya aka zo ainihin aka haɓaka wannan fage, sai ya zama a ƙarƙashin shi zaka iya binciken tarihi ka gane gaskiya, ka gane abin da yake ƙarya ne, ka gane abin da yake shirme ne, ka gane abin da yake soki burutsu ne, sannan sai ka tabbatar da abin da yake shine gaskiya din. Qur'ani yana cike da tarihi, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna cike da ainihin tarihi, sannan an samu tarihohi da yawa a bakin magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Shi tarihi yana da alaka da kowace irin al'umma, don haka duk al'ummar da ka sani akwai tarihi a bakinsu, na gaskiya ne tarihin ko na ƙarya ne. A gabana nan wasu ɗibga-ɗibgan littattafai ne waɗanda kaɗai na zo da su ne ba don a buɗe ko ɗaya a karanta ba, sai don in yi mana misali a gane muhimmancin dalilin da ya sa muke son karantar da ɗaliban Darul Hadisi wannan ilimin. Misali, idan kuka dubi gabana za ku ga wasu irin littattafai ne waɗanda dukkansu sun shafi tarihi, amma waɗannan littattafan suna cike da duk abubuwan can da na ishara a ɗazu. Akwai gaskiya a ciki, akwai ƙarya, akwai shirme, akwai bankaura, akwai tatsuniya, akwai abubuwan da yake shirɓaguwa ce ma gaba ɗaya.
Babu abin da, domin wannan ɗabi'a ce ta abin da ya shafi tarihi, wannan ba a rasa ta a cikin tarihin kowaɗanne al'umma. Misali, gabana ga wani ɗibgegen littafi mai mujalladi 12 mai suna Albidayatu wan Nihaya, Mabda'ul Khaliqa wa Qisasul Anbiya, Qisasul Anbiya wa Akhbar al-Madin, تأليف الإمام الحافظ المؤرخ أبو الفداء ابن كثير الدمشقي. ابن كثير shi ya rubuta wannan littafi jama'a. Wannan littafi Albidayatu wa Nihaya littafi ne na tarihi, yana cike da tarihi tun daga me Allah ya fara halittawa, to tun daga tarihin wannan abin da tarihin halittar shi akwai a cikin wannan littafin. To wannan littafin akwai abubuwan da suke daidai ne da yawa, akwai abubuwa da yawa kuma waɗanda ba daidai ba ne. To ina mafita? To abu na farko kenan. Misali, idan ka sake tafiya zaka ga wani ɗibgegen littafi shi kuma mai suna Tarihul Islam wa Wafayatul Mashahir wal A'lam. Wannan littafi shi kuma mujalladi 52 ne, littafi ɗaya ne amma haka haka daga gani guda 52 ne, na al-Imam Zahabi, wanda wannan malamin yana ɗaya daga cikin malaman da suka kware game da ilimin tace tarihi. Ya rubuta, ya yi ƙoƙarin tacewa, amma duk da haka akwai abubuwan da suka silale mishi suka shigo ba tare da ainihin wato ko ya sani ko ya gafala ko kuma ya ba da uzuri a kai, domin ya kawo su tare da isnadodinsu. Wannan littafin yana ɗaya daga cikin littafan da zaka bincika ka gano tarihi. To amma ina mafita, tun da mun ce abubuwan da ke ciki akwai daidai akwai waɗanda ba daidai ba? Wannan misali ne na biyu. Misali na uku dangane da wannan ainihin shine littafin Alkamil fi Tarikh. Wannan littafi mujalladi 10 ne. Al-Imamu Ibn al-Asir shine ainihin ya rubuta wannan littafin. Duk baki ɗayan waɗannan littattafan tarihi ne a ciki wanda yake akwai ƙarya, akwai gaskiya, akwai daidai, akwai shirme. Ina mafita? Sannan ga littafin Tarihu Hawadisiz Zaman wa Anba'ihi wa Wafayatil Akabir wal A'yan min Anba'ihi al-ma'ruf bi Tarikh Ibn al-Jazari. Al-Imam Ibn al-Jazari da kuka sani, malamin qira'a, malamin hadisi, to kuma kun jin da ya bullo a tarihi. Shi kuma ya rubuta wannan littafi gashi nan. Yanzu wannan littafi mujalladi 4 ne. Akwai daidai, akwai abin da ba daidai ba a cikin shi. Ya za ka gane daidai din daga abin da yake ba daidai ba? To sa'an nan in aka ɗauki wani salo, sai wasu malaman kuma madadin tarihi da ake rubutawa a jimillance na duniya da halittu, sai kuma wasu suka ɗauki salon rubuta tarihin wasu garuruka ko kuma tarihin wasu mutane ko makamantan haka. Misali, gabana nan wani littafi ne mai suna Tarihu Madinati Dimashq na al-Imam al-Alim al-Hafiz Abul Qasim Ali ibn al-Hasan ibn Hibbatillah ibn Abdullah al-Ma'ruf ibn Asakir. Yanzu wannan tarihin Ibn Asakir ne, amma shi bai ce tarihin duniya ba, shi bai ce tarihin musulunci ba, shi sai ce tarihin birnin Dimashqa, Damascus. Wannan littafin mujalladi 72 ne, shi ma akan tarihi ne. Akwai abin da yake daidai cikin shi, akwai abin da yake ba daidai ba. To yanzu ya za ka yi a matsayinka na ɗalibi ko mai bincike ka iya gano daidai ɗin da abin da ba daidai ɗin ba? To akwai ainihin mafita insha Allahu ta'ala. Sa'annan sai kuma tafiya ta tafiya, sai aka samu wani babban malami mai suna ainihin wato Al'amfaki Jamaluddin Abul Mahasin Yusuf ɗan Tagri Bardi. Gashi shi kuma ya ce Annujumu Zahira fi Muluki Misra wal Qahira, sarakunan da suka mallaki ƙasar Masar da garin Alƙahira, menene tarihinsu? Wannan littafin mujalladi 10 ne, duk shi ma akan tarihin ƙasar Masar, sarakunan da sauransu. Sannan sai Al-Ihata fi Akhbari Gharnata, Granada, babban birnin Spain na yanzu, birni ne na musulunci a shekarun baya. Gashi wani malami ya littafi game da tarihin wannan gari, mujalladi 4. Akwai matsaloli a ciki na gaskiya, akwai waɗanda ba gaskiya ba. Yaya aka yi garin da suke 100% musulmi ne, yanzu suka koma 100%su ko 95% suka zama kiristoci kafirai? Tarihi ne, me ya faru? Duk za ka samu ainihin a cikin wannan littafi. Sannan aka samu wani babban malami kuma, gashi Kamaluddin Umar ibn Ahmad ibn Jarrada, shi kuma ya ce Zubdatul Halab min Tarihi Halab, tarihin wani gari Halab.
Garin su ainihin Muhammad ibn Ali As-Sabuni mai littafin Safwatut Tafasir. Gashi tun a cikin karni na 7 wannan malami ya rayu ya rasu, ya rubuta wannan littafi mujalladi 2. Akwai abubuwan da ke daidai, akwai abubuwan da ba daidai ba. Sannan sai kuma salo sai ya juya wa malamai, sai suka koma suna rubutu dangane da tarihin malamai gogaggu, ƙwararru, injiniyoyi, likitoci, 'yan kasuwa, shahararru. Aka samu al'imamu Zahabi ya rubuta Siyar A'lamin Nubala. Wannan littafi kuma mujalladi 28 ne, tarihin malaman da suka haɓaka. A nan malamai kawai, malaman nan bokanci ne suka iya, malaman nan matsafa ne, malaman nan likitoci ne, ma'ana duk abin da ka zama malami a kai gaskiya ne ko ba gaskiya ba, ya rinka tattaro tarihin waɗannan musulmi da kafirai. To wannan littafin yanzu a cikin shi akwai abin da yake daidai, akwai abin da ba daidai ba. Sannan aka zo aka samu wani malami, shi kuma ya zo ya littafi Tahzibul Kamal fi Asma'ir Rijal. Wannan littafin ga shi kuma mujalladi 37 ne, ma'ana tarihin mazajen da suka ruwaito hadisi cikin Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi da Ibn Majah. Wannan littafin gashi Tahzibul Kamal fi Asma'ir Rijal, sirikin Ibnu Kafirin ne shi, babban malami mai suna Jamaluddin Abul Hajjaj Yusuf Almizzi. Ina gaskiya game da tace abubuwan da ke ciki na daidai ko ba daidai ba? Alƙalamin su bai bushe ba, sai suka koma kuma suka ɗauki wani salo, tarihin mutuwar malamai. Gashi almajirin Zahabi ya rubuta littafi mujalladi 29, gashi a hannuna, Kitabul Wafi bil Wafayat. Ma'ana kawai waɗannan cikakkun bayanai ne akan mutuwar malamai, malam wane yaushe ya rasu, me sanadin rasuwar shi, yaya kaza, har mujalladi 29, duk wannan tarihi ne. Sannan sai wani malami da ya zo ya ce duk da wannan malamin ya ce alwafi mai cikakken bayanin mutuwa, sai ya ce akwai abin da ya kubuce mai. Daga cikin abin da ya kubuce mai shine shi malamin ai bai rubuta tarihin tashi mutuwar ba, ko kuwa? To shine sai wani ya zo ya ce Fawatul Wafayat. To ga abin da ya kubuce wancan din kuma har daga ciki har da tarihin tashi mutuwar, ko kuwa? Gashi nan shi kuma ya rubuta, sai da ya rubuta wajen mujalladi 8. Sannan aka zo aka samu wani kuma ya ce Wafayatul A'yan, mutuwar manyan malamai, wa abna'u abna'iz zaman, da 'ya'yan 'ya'yan wannan zamanin da ainihin yake rayuwa, shine cikin karni na 6 zuwa ainihin karni na 7. Gashi nan Ibnu Khallikan. Waɗannan littattafan jama'a, ghaidun min alfaid, yan kiris ne na ɗibo mana yan kaɗan, ba su wuce a ƙirga akan yatsu ba daga cikin littattafan da Darul Hadisi ta mallaka, waɗanda ɗaliban Darul Hadisi ake so su karanta. In ba a yi musu jagoranci game da ya ake karatun tarihi ba, in suka je sai su karanto wata shirɓaguwa, sai su zo suna dangantawa zuwa ga aƙidar Ahlus Sunna ko ga aƙidar salaf ko ga wasu abubuwa makamantan haka, ko kuma ya zama suna karantawa irin karatu ne kawai na jin daɗi kamar yadda ake sauraron shafa labari shuni. Ba za su gane me yasa ake karatun tarihi ba, ba za su gane waɗannan darussa da fa'idoji ake cirewa in ana karatun shin da wacce manufa da wacce aƙida ma ake karatun tarihi, waɗannan littafai ne ya kamata su zama madogara, waɗannan littafai ne bai kamata su zama abin dogaro ba. Wannan jama'a shine ya tirsasa mu dole mu zauna mu samu lokaci a ƙarƙashin Darul Hadith mu karanta, mu karantar da kaɗan daga abubuwan da suka shafi wannan ilimin don ya zama haske da kuma haskaka ga waɗanda za su biyo baya. To kamar yadda na ce mana, an samu malamai sun ta rubuce-rubuce, nan ma kaɗan ne na zo mana da su game da ilmomin tarihi. Misali, an samu wani babban malami mai suna Al'imam Muhammad ibn Abdurrahman, kuma Abu Abdurrahman As-Sakhawi, almajirin Ibn Hajar, ya rubuta wani littafi gashi, Al'ilan bitawbikhi liman zamma tarikh. Wannan littafi kana ganin shi ɗan mitsili, amma yana cike da ɗimbin ilmomi game da science na tarihi, ya ake tace tarihi, ya ake gane abin da yake daidai daga abin da yake ba daidai ba. To wannan littafin misali da a ce shi za a sa a karanta, to sai dai littafi ne mu'akkad, littafi ne mai wahala, kamar yadda littafin Muktasar yake a tsakankanin littafin fiqhun Malikiya. To ko duk wanda za a fara karantar da ilimi bai kamata a fara da mai wahala ba, don sai ya ji ya gundure shi ko ya tsorata.
Don haka muka yi ta lalubowa a cikin taskar da Allah ya hore mana ta Darul Hadith, sai hannunmu ya kai kan wasu littattafai waɗanda sai muka ga sauƙinsu da kuma nagarta abin da ke ciki da kuma biya mana buƙata a cikin ilmomin da muke buƙata. Shine muka ga cewa waɗannan su ya kamata a ƙarrarar a cikin ainihin wato manhaja ta karatun. To sa'an nan akwai wani malami shi kuma da ya rubuta Tarsihul Mudkhal ila ilmi tarikh, buhuthun tarihiyya katabaha Akram ibn Muhammad Ziyada Alfaluji Al-Asari. Gashi wannan malami ne a Markazul Albani da ke Jordan, kuma daura ce ma aka yi akan ilimin usulul tarikh. Shine ya rubuta handout, shine aka juya handout din, shine sai ya zama wannan littafin akan ilimi ne na tace tarihi. Sannan aka samu wata mace mai kamar maza, gashi professor ce a Doktoratu Fatiha Abdul Fattah Annibrawi, professor ce a cikin ilimin tarihi. Gashi ta rubuta ilmu tarih, ilimin tarihi, dirasatun fi minhajil bahasi, darasi akan wanne tafarki ake bi a yi bincike game da tarihi. Gashi malama ce ta rubuta abubuwa masu ɗimbin yawa game da science na tace tarihi. Sannan ka sani da cewa daga cikin abubuwan da ake buƙata ka ainihin wato iya ko ka kware a cikin tarihi shine ka gano wacce hikima ko wacce riba ake cin an gama karatun tarihi. Shine sai aka samu wani malami shi kuma ainihin wato ya zauna ya rubuta fiqhut tarikh. Daga cikin abubuwan da ake jan hankalin kan kana karatun tarihi, ka gano wasu fiqhu waɗanda darussa ne na alkhairi don ka ɗabbaka su, na sharri don ka guje su. Gashi wannan malami ya zauna ya rubuta ainihin wato baki ɗaya ya ainihin tattara maka irin hanyoyin da ake bi ainihin wato ake cin moriyar tarihi. Sannan daga cikin abubuwan da ke faruwa a tarihi akwai fitina. Aka ce fitina shine faɗa tsakanin musulmi da musulmi. To yanzu in fitina ta faru tsakanin musulmi da musulmi a wannan zamanin, wace irin hanya za ku bi ku warware ta yadda kuka shiga ku fita lafiya ba tare da ta haifar muku da mugun gibi ba, kamar yadda da ta faru ga sahabbai ya suka yi? Shine aka sake samun wani professor shi ma gashi ya zauna ya rubuta fiqhul fitan, fiqhun fitinoni. Idan fitintunu suka faru a baya ka karanta fitina tsakanin Muawiya da Aliyu yaya ta faru, fitinar Hajjaj yaya ta faru, fitinar wane yaya ta faru, to yaya za a yi a ci moriyar abubuwan da za a fa'idantu domin yanzu mu masu amfanar da mu. Gashi nan Dr. Abdulwahid Idris Al-Idrisi shine ya rubuta, professor ne. Sannan ga wani shahararren littafi wanda yana daga cikin littattafan da yanzu haka mun bayar a buga mana shi a ƙasar Masar, Mustalahu Tarikh na ainihin Dr. Rustum. Wannan wani professor ne na hadisi wanda wato professor ne na ilimin tarihi, ya rayu kuma ya rasu wajen shekaru 50 da ta wuce. Ya zauna ya rubuta wannan littafi, gashi ya ce wa huwa bahthun fi naqdil usul. Wannan littafi yana koyar da hanya ne da ake bincike wajen iya tantance maganganun da aka rubuta su a tarihi, wa taharril alhaqa'iq tarihiyya, da kuma ƙoƙarin gano abubuwan gaskiya da suka faru a tarihi, wa ibahiha wa ardiha wa fi ma yuqabilu zalika fi ulumil hadith. Yace ya za a gabatar wa da mutane in an gano, sannan ya za a yi wa mutane sharhi, sannan kuma da abubuwan da ke da alaka da haka a cikin ainihin ilimin hadisi. Gashi ce a Dr. Asad Rustum, gashi wannan profesa ne a ainihin wato tarihi a cikin jami'ar ƙasar Lebanon. Ya rasu da jimawa kamar yadda nace, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Don ko wannan ɗaba'ar ta littafin ita kanta ta kai kusan shekara wajen nawa, tun 1955 aka ainihin buga wannan da ke hannuna. Kaga ma'ana tun kafin mu zo duniya kenan. To don kusan cewa wannan abu ne wanda yake ya daɗe a duniyan nan. To amma menene ya faru a ƙasashe irin namu ɗin nan ba a damu da waɗannan ilmomi ba, amma kuma ana son tarihi? Sakamakon haka sai a yi ta ɗibo tarihi, kai in ka san abin sai ka ji malami ne ya zauna da sunan malanta, amma gwamma wanda ya zauna da sunan shafa labari shuni, domin shi dama in ya gama shafa labari shunin zai ce ƙurungus, dama ƙarya ya yi, shi kanshi ya yi shaida kafin a ƙaryata shi. To amma wannan ya zauna da sunan musulunci yana ta sharara ƙarya.
To shine muka ga cewa a matsayinmu na ɗaliban ilimi, lallai ne mu haskaka wa 'yan uwanmu game da hasken annabta da Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka akan a gano menene haƙiƙanin yadda ilimin tarihi yake. Don haka littattafan ga su guda biyu. Littafi na farko shine Huqbatun min at-Tarikh ko Hiqbatun min at-Tarikh, kana iya karanta shi bil dhammi wa bil kasri. Huqbatun min at-Tarikh, Huqbatun min at-Tarikh, ai wani yanki na tarihi. Wato wannan littafi ba ya ce ya ɗauko maka tarihin duniya ba ne, ya ɗauko maka hukuba, ɗan wani yanki, ɗan wani tazarar zamani ne na tarihi. Sai ya bayyana ya ce ma baina wafatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila maqtal al-Husayn radiyallahu anhu sanata 61 hijriya. Tarihin da zai taɓa maka a ciki shine daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa kashe Sayyidina Husaini shekara ta 61 ta ainihin hijiran musulunci. To wannan malamin tun a muƙaddima sai da ya shimfiɗo wasu ƙa'idoji game da ilimin tarihi. To amma muƙaddimar da ya shimfiɗo waɗannan ilmomin bata wadatar da abubuwan da ake buƙata na gano ƙa'idojin keke da keke ba, fiye da wannan littafi da ke hannuna mai suna Tasdidul Isaba fi ma shajara baina sahaba. Wannan malamin shi kuma mai suna a Sheikh Ziyab ibn Sa'ad Alu Hamdan Al-Ghamidi, shi ya ba da ƙarfi a wajen ainihin wato fasli guda uku dangane da ilimi da ƙa'idojin tarihi. To a ƙa'idar yadda muka tsara jama'a a cikin manhajar karatunmu ita ce, bayan mun gama karanta littafin tarihi na Hukubatun min Tarikh, shine za mu zo mu karanta Tasdidul Isaba. To amma da ike akwai abubuwa a muƙaddimar wannan littafin wanda kuma muke buƙata a yanzu, shine za mu buɗe muƙaddimar wannan littafin mu karanta. In mu gama karanta ta a yau ko kuma karatu na gaba insha Allah, to sai kuma a zo a fara karatun wannan littafi wanda shi za a biyo shi ne a mai tsintar kwarkwata, a bi shi ɗaya bayan ɗaya, harafi harafi, kalma kalma, jumla jumla, babi da fasli, a karance shi baki ɗaya insha Allah. Don haka jeren giyar kasusuwan ainihin wannan karatun na wannan littafin mun sa musu hukuba. Don haka kawai in ka zo kana neman kaset ɗin, sai ka ce kana neman kaset ɗin hukuba ne na ɗaya ko na biyu ko na biyar ko na 30 ko na kaza insha Allahu ta'ala. Muna masu neman dacewa a wurin Allah, sai mu buɗe littafin Tasdidul Isaba a cikin ainihin wato shafi na 21, inda ya ce albabul awwal, alfaslul awwal, at-ta'rifu bit-ta'rikh, الفصل الثاني أهمية التاريخ، الفصل الثالث خطورة الكلام في التاريخ دون علم. Kun ji abubuwan da zai tattauna a ƙarƙashin babi na farko jama'a. Babi na farko ɗin ya ce akwai abubuwa mas'aloli guda uku, su ne ya ce alfasul awwal, fasli na farko, wato gaba ta farko daga cikin gaɓoɓi guda uku, zai bayyana mana at-ta'rifu bit-ta'rikh, ta'rifin tarihi. Menene tarihi ne? Ita kalmar tarihin kana iya faɗinta at-tarikh, ka sa alhamza ya zama mahamuz, at-tarikh. Kana kuma iya cewa at-tarikh, ya zama taɗin da fataha sai ta ja alif baki, sai a ji babu alhamza a wurin, duk daidai ne. الفصل الثاني أهمية التاريخ، muhimmancin tarihi. الفصل الثالث خطورة الكلام في التاريخ دون علم، haɗarin da ke ga magana a cikin tarihi ba tare da ilimi ba. To gaskiyar lamarin na son ku gane wannan fasli na uku ɗin na daga cikin abubuwan da suka yunƙurar da ni akan lallai a zaburar da matasa game da wannan. Domin za ka je ka samu matashi ɗan shekara 23 ko shekara 24, bai karanta komai na musulunci ba, bai san tarihin ba, in ma ya san tarihin bai san ya ake a tace tarihin ba. Sai ka ji yana ba da labarin tarihin abin da ya faru bayan rasuwa annabi da abin da ya faru tsakanin sahabbai, yana rantsuwa, yana soyayya, yana gaba a ƙarƙashin wannan. Amma da za ka sako mishi tambaya ɗaya, sai ka ga gaba ɗayan ya ruɗe, ya ma kasa fahimtar ta ina zai fara baka ansa. Wato ashe yana magana a cikin tarihi bai san khuturatul kalami fi tarihi ba duna ilmin.
Allah ya taimake mu. Al-faslul awwal, fasli na farko, at-ta'rifu bit-tarikh, bayani akan tarihi. Menene tarihi? Malam ya shimfiɗo muqaddima ya ce, inna fanna at-tarikh min al-funun allati tatadawaluha al-umam wal ajyal. Shi fanni na tarihi na daga cikin fannoni waɗanda al'ummomi da kuma ainihin wato iyaye da kakanni, ‘ya'ya da jikoki suke jujjuyawa a tsakaninsu. Abin da ake nufi da al'umam su ne al'umma, jama'a. To ajiyal kuma su ne generations, wato ‘ya'ya sun gada a wurin iyaye, kakanni sun bar wa jikoki. To shi yasa ya ce inna fanna tarikh min al-funun allati tatadawaluha al-umam wal ajyal. Fannin tarihi na daga cikin fannonin da al'ummomi suke ainihin jujjuyawa a tsakaninsu, waɗannan su gadawa da waɗannan, waɗannan su gadawa da waɗannan. Wal ajyal, hakanan iyaye da kakanni aka gada, haka ‘ya'ya da jikoki su ma suka gada. Wa tushaddu ilaihi ar-raka'ib, kuma ake ƙulla sirdi musamman a hau dabba, jaki ko alfadari ko doki, a tafi domin samo tarihi. Warrihal, ake tasa abin hawa takanas domin a je a jiyo tarihi. Wa tasmu ila ma'rifatihi as-sawqatu wal aghfal, sannan zaka samu as-sawqa sune talakawa, wal aghfal da gama gari baki ɗaya, zaka ga tasmu ila ma'rifatihi, suna kwaɗayi zuwa ga sanin tarihi. Talakawa da gama gari. Abin da yake nufi da talakawa a nan ba wai marasa kuɗi ba, yana nufin waɗanda ba masu mulki ba. Za ka ga mutum ba shi da mulkin komai amma yana neman tarihin gidan sarauta kaza, tarihin sarki wane, tarihin kaza kaza. Su ne as-sauqa wal aghfal. Sannan gama garin mutane ma waɗanda za ka gansu a titina a gari suna yawo, su ma an ka same su sai ka ga suna da kwaɗayin sanin tarihi. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Wa tatanafasu fihi al-muluk wal aqyal, sarakuna manya da ƙananan sarakuna dukkansu suna ainihin gogoriyo, suna rige-rigen samun tarihi. Al-muluk su ne sarakuna manya, al-aqyal kuma kamar dagatai da hakimanni da hakimai da masu anguwanni, wato ƙananan masu mulki. Wa yatasawa fi fahmihi al-ulama wal juhal, tarihi ne kadai zaka ga wajen fahimtar shi da malamai da jahilai suna daidaituwa daidai wa daida. In aka zo aka bada tarihi, yadda jahili zai fahimta haka malami ma zai fahimta, domin kawai labari ne za a zo a bayar, labari irin wanda a ɗabi'ance kowa in yaji zai iya fahimta. Don haka tarihi yana da wannan siffar. Lihaza najidu nufusa tashra'ibbu ila ma'rifati bidayatil ashiya. Don haka muke ganin rayukan mutane suna da shauƙi, suna da kwaɗayin sanin farkon abubuwa. Yaushe aka samu mulkin kai a Najeriya? Yaushe aka fara kiran Najeriya Najeriya? Yaushe ɗan Fodiyo ya fara da'awa? Yaushe aka fara saukarwa da annabi wahayi? Mutane za ga suna da kwaɗayi da sha'awar sanin farkon abubuwa, yaushe kaza ya fara faruwa, yaushe yaya kaza. To zaka ga mutane suna da kwaɗayin wannan. Wa tuhibbu sama'a akhbaril anbiya, zaka ga zukatan mutane suna son saurare na labaran annabawa. In aka zo za a bada labarin Annabi Yusuf, za ga mutane sun yi tsit. Labarin Annabi Nuhu, mutane za ga sun kasa kuɗi. Wa tahinnu ila mutala'ati siyaril muluki wal hukama, sannan zaka ga mutane na jin daɗi wajen su gano tarihi na sarakuna da kuma gwanayen mutane. Watartahu ila zikri ma jara lil qudama, zaka ga zukatan ɗan adam na kwanciya suna jin daɗi in ana ambatan abubuwan da ya faru a zamun nan da. Shi yasa zaka ga daga cikin hanyoyin bada tarihi sai ka ji an ce gatanan gatanan ku a zamanin da ne can, shikenan sai a cilla tunaninka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Mutane suna son jin labaran mutanen da. Don haka wasu malamai da suka tashi rubuta littafi sai suka sa wa littafin Labarun Da da na Yanzu. Sunan littafin shi kanshi sai fizgi hankalinka, sai ka je ka karanta.
Malam ya ce wannan magana da ya faɗi ya zaƙulo ta ne daga muqaddima ta al-Imam Ibn Khaldun a juz'i na farko shafi na 3, da kuma littafin al-Muntazam na al-Imam Ibn al-Jawzi a mujalladi na 1 shafi na 115. Sai malam ya ci gaba da cewa illa anna tariha al-islami, sai dai kuma fashi tarihin musulunci tarihu dinin wa aqida, to tarihi ne na addini da kuma aqida, ba kawai tarihi ne wanda za a ji shi kamar yadda Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadisan yuftara. Don haka tarihin musulunci to tarihi ne na addini kuma tarihi ne na aqida wadda aka kudurce a rai, qabla an yakuna tariha duwalin, kafin ya zama tarihi na ƙasa ko tarihi na wasu wa ma'arik, ko kuma tarihi na wata bugi buga, ko kuma tarihi na wani gogoriyo ko gwagwarmaya. Wato kafin ka ɗauki cewa musulunci labarai ne a cikin shi kawai, ka fara ɗaukan cewa labarai ne ke da alaƙa da addini, labarai ne da ke da alaƙa da aƙida, kafin ya zama labarai na ƙasa ko kuma labarai ne na wasu al'umma da so gabata. Wa nuzamin siyasiya, haka kuma kafin ya zama tarihi ne na labarai da tsare-tsaren siyasa, to labari ne wanda ya shafi addini da aqida. Li'anna al-aqidata hiya allati ansha'at hadhihi al-kayanat, domin ita aqida ita ce ai ta kirkiro waɗannan abubuwa da suke afkuwa min ad-duwal, na faruwar ƙasashe. In kaga ƙasa ta haɗu a matsayin ƙasa, aƙida ce ta haɗa ƙasar, domin in aƙidar wane da wane akan manufa kaza in ba ta haɗu ba, ba zai yiwu a zauna a ƙasar ba. Ko kun fahimta? Abin da yake nufi da li'annal aqida a nan, to ba kuma aqida da yake magana ta farko ba, a nan yana nufin sai in hali yayi ɗaya ake iya zaman tare. In ka ji an ce ƙasa irin Najeriya da Bayarabe da Inyamuri da Bahaushe da Bakatafe an zo an haɗu, akwai wani abu ne wanda a tarihance shi ya haɗa su. Wannan abin in kaso zaka iya cewa kowa an haife shi ya waye gari ya gan shi a nan, da kan an tashi zai ce nan ce ƙasanmu, wancan ma ya ce nan ce ƙasanmu, wannan ma ya ce nan ce ƙasanmu. To ashe a nan wacce aƙida ce ta haɗa su? Ita ce aƙidar nationality. Ni ɗan nan garin ne, sai Inyamuri ya ce ni ma ɗan nan ne, sai Bayarabe ya ce ni ma ɗan nan ne, sai Banufe ya ce ni ma ɗan nan ne. To tunda kowa ya ce shi ɗan nan ne, ya za a yi? Dole a zauna wuri guda. To da an zauna sai a ce gari ya haɗu, sai kuma a samu wasu mutanen su ma haka sai a ce ƙasa ta haɗu. Ashe shi tarihi na musulunci da tarihi na rayuwa sai wani abu ya fara haɗa mutane da suka gamsu a zuciya sannan a iya zama tare. In ba haka ba za a zauna tare ba. Wal mujtama'at, haka kuma da zamantakewa na tarayya, bi nizami har siyasiya, da tsare-tsaren zamantakewa na siyasa, duk gaba ɗaya waɗannan ba sa yiwa sai in wani abu na ƙuduri ya haɗa su guda ɗaya. Wal idariya, da kuma gudanarwa na management, na gudanar da harkoki, wat ta'limiyya, da tsari na ainihin gudanar da ilimi, wal iqtisadiyya, da kuma ainihin tsarin tattali. Idan ka ga Bahaushe a kasuwa a tsaye a gaban rumfa Inyamuri yana siyayya, sai da aka samu wata aƙida tukuna ta haɗa su, sannan wannan cinikayya za ta iya yiwuwa. Ita ce shi dai Inyamuri ya gane cewa in ya zo ya kasa kaza a nan, Bahaushe na buƙata. Shi ko Bahaushe ya fito ya ga cewa lallai in ya tafi wurin Inyamurin nan zai samu abin da yake nema. To kasantuwar wannan na nema mai saye, wannan na neman inda zai siya, kaga wani abu ya haɗa su. Ashe kenan kafin a samu kasuwar da Inyamuri da Bayarabe da Bahaushe za su zauna, sai da aka samu wata manufa guda ɗaya, ita ce aƙida kenan, sannan ta haɗa su. Wa gairiha, da ma waɗansu abubuwan daban. Malam yake cewa walizalika, to a ƙarƙashin haka in dai har ka gane cewa hatta tattali da harkar ilimi da siyasa da zamantakewar tare sai in wata manufa ta haɗa tukuna ake iya haɗuwa ko, to fa innal muslima indama yudawwinu waqi'ati tarikh, to shi fa musulmi sanda ya zauna yana rubuta abubuwan da ke faruwa a tarihi, wa ahdathihi, da abubuwan da suke afkuwa a tarihi, wa inda ma yadrusuha, haka kuma shi musulmi a sadda yake darasi yake koya ko yake karanta tarihi, yanbaghi alla yakuna tadwinuhu wa dirasatuhu biduni ghayatin wadiha. To ya kamata Kada ya zama wannan rubutun nashi da karatun da yake na tarihi, kada ya zama bai da wata manufa wadda take ta sarari. Me manufarka na karanta tarihi? Me manufarka na rubuta tarihi? Dole ne ya zama kana da manufa ƙarara wa hadafin, kuma dole ya zama akwai wani buri da yake son ya cimma, yakhdimu aqidatahu, wanda wannan burin zai hidima ne ga aqidar shi. Ashe kenan wannan karatun tarihin da muke, jama'a, ba mun zauna ba ne mu baku tarihi kawai. Wani abu ne da muke son mu gina ku akai na tarihin gaskiya da ya faru, domin ku gina addinin ku akai, kuma aqidar ku ta gyaru, kuma ku gina ta akai. Ashe akwai manufa, dole ne ya zama akwai manufa. Sannan wa tasawwuruhul imani, sannan dole ne ya zama ya suranta wannan tarihi da yake karantawa da wanda yake rubutawa da irin yadda imanin shi yake. Ina ma'anar wannan maganar? Ita ce, zaka zo kana karatun abu, abin da yake kana karanta shi, amma yadda kake suranta abin a ranka shine wannan abin shirme ne. Me yasa kuka ga orientalist, Yahudawa da suke rubuce-rubuce game da tarihin musulunci, me yasa zaka ga da ka fara karanta sai ga shirme? Saboda sanda ya je yana karanto abubuwan da yake so ya gurɓata, su kansu abubuwan bai yarda da su ba, yana karantawa ne yana dariya, yana ganin shirme ne. Sanda kuma ya zo yana rubuta makircin, yana rubutun makircin kuma yana dariya, yana ganin waɗannan abubuwan shirɓaguwa ce. Yaushe mutumin da yake haka, jama'a, zai zama a cikin wannan ainihin rubutun nashi ba za a samu tufka da warwara ba? Domin yana rubuta wani abu ne wanda bai kudurce shi a ran shi ba. Yana rubuta wani abu ne wanda ya san yadda ya karanto shi a gaskiya, yanzu da yake ba da shi ƙarya yake rubutawa. Kaga babu at-tasawwurul imani. Ko kun fahimta, jama'a? Wa annahu, sai ce to a ƙarƙashin haka lallai ne ya kamata labudda an yarbuta amalahu at-tarihi bi aqidatihi. Dole ne aikin da musulmi yake na binciken tarihi ko rubuta tarihi, to ya rinka yana haɗa shi da aqidar shi ta ainihin musulunci, wa manhajihi, da kuma tafarkin shi wanda yake ainihin bi. Ba dan komai ba, likai yastafida min al-ahdath at-tarikhiyya, dan ya samu fa'idantuwa daga waɗannan abubuwa waɗanda suka afku na tarihi, ya samu durusan, darussa, wa taujihatin, da kuma shiryawa, musmira, waɗanda suke masu daɗin ci kamar 'ya'yan itatuwa. Ina fata an gane. Wali kai yudriku min khilalil waqa'i'i sunan Allah, haka kuma ya karanta tarihi ya rubuta shi don ya ƙoƙarin gano sunnonin da Allah yake gudanarwa a cikin halittun shi. Shine in ka karanta tarihin Adamu da Hawwa tun daga farkon Suratul Baqara, abu na farko da zaka fara tambaya, me ya kai Adamu ya ci wannan ɗan itace, wanda cin ɗan itacen shine ya ja mishi ya fita kuma ya zo ya haife mu a duniyan nan muke wahala? Mai yiwa kai wannan tunani? To amma sai ka koma ka gane, a'a, sunna ce ta Allah, Allah yake so ya kaddara ta. Ita ce Adamu zai zauna a aljanna, bayan lokaci kuma zai sauko. To ai dole a samu wani sanadi na sakkowar. To kenan sanda kake karanta tarihi, ana so ka rinƙa kana gano cewa idan Allah ya nufi kaza zai faru, sai wani abu ya faru a cikin tarihi wanda zai haifar da faruwar wancan abu. Ina fata an gane. Wa kadrahu, sannan kuma musulmi in yana karanta tarihi ya rinka gano ikon Allah, wa haimanatahu alal kauni, da kuma yadda Allah madaukakin sarki yake bi sannu sannu wajen gudanar da halitta. Wa mislu hadhihi al-ma'rifa, to irin wannan ilimi da musulmi zai fito da shi daga cikin tarihi, wal idrak, da kuma abubuwan nan da musulmi zai rusko su ya gano su, tazidu min imanihi, za su rinka ƙara mishi imani, wa ta'atihi lillahi, za kuma su rinka ƙara mishi biyayya ga Allah. Sannan wa tutihu lahu al-husula ala samarat, kuma wannan za su bashi damar gano sakamako allati yarjuha al-muslim, wanda musulmi yake fatan ya samu min dirasati tarihihi, game da darasi da yake na tarihi. Jama'a, kuna fahimtar abubuwan nan da kyau? Sai malam ya ce, faltizamul bahis bi manhajil aqida, to lazimtar da mai binciken tarihi wajen rubuta shi ko karanta shi zai yi, ya lazimta wa kanshi cewa zai bi tafarki ne na aqida, yarsumu lahu tariqatat ta'amul, wannan zai tsara mishi hanyar da zai bi yayi mu'amala Ma'al hadasi, tare da duk abin da ya ga ya faru a cikin tarihi. Misali, in ka ɗauka cewa tarihi da kake karantawa da za ka zo kai wa'azi a kai, ko kai rubutu a kai, ko kai lacca a kai, ko ka zo ka warware rigima a kai, idan ka ɗauka cewa tarihin nan da kake karantawa wata hidima ce kake ga aƙida, aƙida ta mai ta musulunci, sai ka tuno cewa musulunci ya hana ƙarya, musulunci ya hana maguɗi. Shin wajen mu'amalantarka da abubuwan da suke faruwa za ka yadda kai ƙarya? Ba za ka yi ƙarya ba. Za ka yadda kai maguɗi? Ba za ka yadda kai ba. Amma ka ga yanzu menene ya bambance ka da waɗancan kafirai da su ma suka je suke binciken tarihi? Ai su ma sun je ne don su wa aƙidar su hidima, amma su aƙidar su bata hana su ƙarya ba, aƙidar su bata hana su maguɗi ba. Ma'anar wannan maganar shine su kenan sun shiga ne akan duk abin da za su yi su cimma manufarsu, ko da ba daidai ba ne su yi wannan abin. Mu ko musulmi za mu shiga ne akan bari mu karanta kaza don mu cimma manufarmu, amma ta hanyar da take daidai. A ƙarƙashin wannan, musulmi zai iya zuwa yana rubuta tarihi, sai ya rubuta abin da yake maƙiyan shi in sun karanta za su dawo su yi mai dariya, kuma shi ya rubuta. Me yasa? Saboda ya san haka abin ya faru a tarihi shine gaskiya, don haka ba zai ƙarya ba. In ya so ya rage sai a tambaye shi, to kaza da ka rubuta ai abin dariya ne. A matsayin shi na malamin tarihi kuma sai bayanin da zai warkar game da abin ya tashi daga abin dariya ya zama kuma aya daga cikin ayar Allah. Amma ba zai ƙarya ba. Amma su waɗancan da ba musulmi ba za su iya yin ƙarya, za kuma su iya ƙaryata gaskiya, za su iya yin maguɗi, kuma za su iya karkata magana ba don komai ba don su cimma manufarsu. In ba haka ba jama'a, ya za a yi malami kama Aliyu ibn Abdullahi ibn al-Madini almajiran shi su tambaye shi tarihin baban shi, daga cikin tarihin kuma ya ce mahaifin nan nashi lallai ba a karɓar hadisi a wurin shi? Kenan yanzu kamar Abdullahi Aliyu ibn al-Madini ya nakasa tarihin shi kan shi kenan ko? Tunda ya ce baban shi ba a karɓan hadisi a wurin shi. To amma saboda aƙidar shi ta musulunci ba za ta sa ya ƙarya ba. To amma yanzu wanda ba musulmi ba, ko kuma wanda yake musulmi ne ya je yana karatu amma ba a bisa manhaji na Ahlus sunna ba, zai iya ƙarya, zai iya karewa, zai iya kaza, zai iya kasancewa uban shi boka ne, amma in ya zo rubuta a tarihi sai ya ce baban shi babban malami ne na musulunci. Amma kaga Ahlus sunna idan uban shi boka ne, zai ce a cikin tarihin baban shi kuma mahaifin shi boka ne. Saboda me? Saboda yana da aqida, aqidar da ta haramta mishi ƙarya. Yana da aqida, yana da manhaji, manhajin da ya haramta mishi me? Ya haramta mishi magudi. Jama'a kun fahimci wannan? Allah ya taimaka. Dan haka sai yake cewa wa kayfiyata mu'alajatihi wa dirasati wa darsihi, da kuma yadda in wani abu ya zo a cikin tarihi wanda zai zama akwai shubuha, kasantuwar shi musulmi ne mai aƙida da manhaji ko, to zai iya sanin ya zai ba da magani game da wannan abu, ya ce ai ga yadda abun yake, ya kuma zai iya ainihin bayani dangane da wannan darasi. Wa akhdhal izzati minhu, da kuma ya za a iya ɗaukar abun wa'azi daga ciki. Wato kun gane jama'a, in ya je yana karatu, idan ya zama akwai aƙida, akwai manhaji, duk abin da ya faru zai san yadda zai mu'amalanci abin. In kuka ce mishi to ai wannan abin da kake faɗi, ai idan maƙiyanmu suka karanta ai za su ce kaza, sai ce a ai yadda za su fahimci abin ba haka yake ba, domin abin gashi gashi gashi, shine yayi mu'alajanta wannan abin. Sai ce hasali sakamakon akasi da za su fahimta na sharri, ai alkhairai ne za a ɗiba na darussa a ciki, kaza da kaza da kaza da kaza. Allah ya taimaka. To a nan shine ainihin malam ya ishara zuwa ga ainihin wasu littafai waɗanda sai mun zo karatun wannan littafi insha Allah ta'ala za mu bayyana su. Malam ya ce falamma kana hadha sha'anu tarikh bi'ammatin, yayin da ya zama a jimillance wannan shine sha'anin tarihi, ka ji ko? To sai malam yake cewa aradna an naqifa ma'a ta'rifihi, to shine muke so mu tsaya mu gano menene tarihi, kai ya tasanna lana fahamuhu, domin mu samu kyakkyawar fahimta ta shi tarihi din, wa tasawwuruhu, da kuma mu samu kyakkyawar fahimtar yadda ya kamata mu ɗauki tarihi din. Kaji fa malamin dama ya ce zai mana magana akan ta'arifi ne na tarihi. Me tarihi ko?
Amma ku duba ikon Allah, sai da ya shawo wata muƙaddima da ya wayar maka da kai tukuna akan yanzu wannan muƙaddimar ta fahimtar da kai cewa daga cikin manufofin karanta tarihi ana karantawa ne don manufar aƙida. Don haka dole a shige shi da aƙida da kuma manufa wadda take ƙarara. Don haka sai malam ya ce fattarikh fil lugha, abin da ake nufi da tarihi a cikin harshen Larabci, al-ilamu bil waqt, sanar da lokaci, ba da labarin wani lokaci. Don haka in na zo na ba ku labarin lokacin Sardauna, don kuka tashi sai ku ce yau an yi mana tarihin Sardauna. A Larabci abin da ake nufi tarihi shine ba da labarin wani lokaci. Yuqalu, Larabawa sukan ce arrakhtul kitaba, arrakhtul kitaba wa warrakhtuhu, kuma suna cewa warrakhtuhu. Kamar nan in yi muku yadda za ku fi ganewa ku 'yan Najeriya, in ka ce arrakhtu to kamar ka faɗi da Hafs kenan, warrakhtu kuma kamar ka faɗi da Warsh kenan. Bi ma'ana ya ce duk daidai ne, duk ma'ana ɗaya ne. To me ma'anar? Ai bayyantu waqta kitabati, na bayyana lokacin da aka rubuta littafin, shine sai in ce arrakhtul kitaba ko warrakhtul kitaba, duk ɗaya ne. Qala al-Jauhari, babban malami mai littafin as-Sihah, al-Imam al-Jauhari, wannan littafi ne na lugha jama'a, mujalladi 17 ne, dictionary ne kuma na harshen Larabci. Al-Allamatul Jauhari ya ce at-ta'rikhu ta'riful waqti, abin da ake nufi da tarihi shine sanar da lokaci. Wat tawrikhu misluhu, haka nan in kaso zaka iya cewa tawrikh, kamar yadda zaka iya cewa ta'rikh, za kuma ka iya cewa at-tawrikh, duk ɗaya ne. Yuqalu, a Larabci akan ce arrakhtu wa warrakhtu. Wa qila ishtiqaquhu min al-arhi, wasu kuma suka ce asalin ita kalmar tarihi din an tsago ta ne daga kalmar al-arh, ya'ani bi fatihi al-hamzati wa kasriha. Wato in kaso zaka iya wa fataha hamza fataha, ka ce yaya? Ka ce arhu, za kuma ka iya cewa irhu. Asalin kalma ake so a gano, zaka iya cewa arhu, zaka iya cewa irhu, asalin inda kalmar ta tsago. Wa huwa sigharul unsa, ƙananan mata, min bakaril wahash, daga cikin shanu amma irin na dawa, ɓauna, ‘ya'yan ɓauna, ‘ya'yan ɓauna mata, a samu mata daga cikin ‘ya'yan ɓauna, ita ce saniyar daji. To su ne asali ake kira al'arhu ko al'irh. To me alaƙarsu da wannan kalma ta tarihi? Sai ka ce li'annahu shay'un hadasa kama ya hadusul walad, saboda tarihi wani abu ne da ke faruwa kamar yadda ɗa ƙarami yake faruwa. Don haka yayin da ya zama 'ya'yan ɓauna a daji ƙanana ne ga sunan aka haife su suka faru, ake kiransu al'arh. To sai Balarabe ma ya koma duk abin da ya faru ya zama tarihi sai koma yana kiran shi at-tarikh, wai daga sunan waɗancan 'yan ƙananan dabbobi da suka faru shine shi ma ya tsago kalmar. Wannan a Larabce kenan, istilahan lughatan kenan, wato in the literal meaning. Wa fil istilah, amma a istilahan cafa, faqad ikhtalafat ibaratul ulama'i, bayanin da malamai suka yi game da me tarihi, to bayanan sun sha bamban, kowa da irin yadda ya bayani. Fi tahdidi ta'rifi lahu, game da bayyana keke da keke me ake nufi da tarihi. ولعل ذلك راجع إلى كثرة الموضوعات التي تدخل في مفهوم التاريخ. Me yiwa abin da ya ja malamai suka yi saɓani me tarihi, me yasa suka yi saɓani? Saboda abubuwa da ke faruwa a tarihi iri-iri ne. Misali, yanzu tarihin 'yan siyasa daban da tarihin malamai, sannan tarihin matsalolin 'yan kasuwa daban da tarihin matsalolin manoma. To kowane malami in ya dubi tarihi a irin ɓangaren da yake so zai magana, sai ce tarihi shine kaza. Me ya kai shi wannan tarihi? Saboda ga irin ɓangaren da shi yake so ya magana. In wani ya zo kuma irin yadda zai ɗauko nashi bayanin daban da wancan, shi kuma aka ce me tarihi, shi kuma sai ya ce kaza. Shine malai ya ce yana ganin dalilin da ya sa malamai suka sha bamban wajen fassara me tarihi ya danganci asalin kowa da irin abin da yake so ya duba ne game da tarihi. A ƙarƙashin wannan sai malam yake cewa wa min al-mulahaz, kuma yana daga cikin abin lura, أن المؤرخين في القرون الثلاثة الأولى من الهجرة النبوية لم يدونوا تعريفا كاملا لعلم التاريخ. Yace yana daga cikin wani abu da muka lura da shi, malamai da suka yi rubuce-rubuce game da tarihi a ƙarnoni uku na farkon musulunci tun daga hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a cikin duk rubuce-rubucen da suka yi, in suka zo rubutun ba sa tsayawa su fara bayani da cewa meye tarihi, ba sa tsayawa su ba da definition na tarihi. Wa inna ma kanu yaktafuna bi zikri fawaidihi wa a'radihi, sai su takaitu wajen rubuta ainihin wato fa'idojin tarihi da kuma manufofin tarihi. Wa min al-ma'lum, to sanannen abu ne, annal ilma, shi kuwa ilimi, qad yu'arrafu bi ba'd anwa'ihi, ana iya ba da bayanin ilimi da wani abu na ɓangarorin shi. Misali, idan mutum ya zo ba bahaushe ba ne, abokinka ne ya same ka, ya ce dan Allah menene ƙosai? Me ƙosai? Sai ka rasa yadda za ka ɓullo kai mishi bayani. Sai ka dubi wata alaƙa da ƙosai yake da ita da fanke, tunda ya san fanke, sai ka ce ka san fanke? Eh. Ka san fanke? Eh. To shine ƙosai. Sai ce to na gane. To yanzu tunda ya gane, sai ka ce to sai dai ɗan bambancin su kaɗan ne, shi wannan da fulawa ake, wancan kwa da wake. Kaga yanzu ka dubi wani abu da ya haɗa su ne ka bashi da ya fahimta, sannan sai ka kai shi zuwa ga makasudi, wanda mai yiwuwa tun farko wanda ka ce wani abu ne da ake yi da wake, sai kwakwalwar shi ta fara tuno mishi alale, don alalama da me ake? Da wake ake yi. Amma kaga in ka kai shi zuwa ga kusanta shi ga abin, kosai da fanke ko da cincin suna da alaka, ka fahimci wannan? Eh. To in dai kana son ka gane kosai, eh, to ka san cincin? Eh, to shine kosai. In ya ce to, sai ka ce to sai dai bambanci, shi cincin ane da fulawa ko? Eh. To shi ko kosai ana yi ne da wake. To yanzu haka sai ka ji ya ce maka, oga ko dai akara kake nufi? Sai ka ce mishi eh, shikenan. Kai da baka san akara suke ce mishi ba. Ko kun fahimta jama'a? To ilimi yana daga cikin hanyoyin da in kai ƙoƙarin fahimtar da ɗalibai kaza ba su gane ba. Misali, kana karantar da su sai ka zo bayani akan babin huffi, kai musu kwatance so kasa gane huffi. Me huffi so kasa ganewa? Sai ka ce musu to kun san canvas? In suka ce kun san canvas, eh, sai ka ce musu to duk ɗaya ne. Sai su ce eh, mun gane, mun gane, la ga wannan ma ya zo da canvas. Sai ce to kun ga wannan? Eh, to duk ɗaya ne da huffi, sai dai shi huffi ya fi shi tsawo ta wuri kaza, shikenan. Haka ake a cikin ilimi. Amma rashin gane wannan hikimar ta methodology na karantarwa tana wahalar da ɗalibai da yawa wajen fahimta abu. Shine malamin sai zo sai ce a lokacin nan sai muku bayani dole kun fahimci abin. Sai ka je ka samu kakanka a ƙauye, yace ana ji gidanka ya ƙone, ya aka yi ne? Ka ce wallahi baba fanka ce, fanka ce ta jama ne. Ce fanka? Eh. Me fanka? Ta ce ah baba fanka da ke wurwura. To baba bai taba zuwa bariki ba, bai san fanka ba. Ce ah baba ya zaka ce baka san fanka ba? Ce ni ban sani ba. Sai ka ce mishi to baba ka san mafici? Eh. To mafici ne bature amma da wutar lantarki yake aiki. Sai ya ce to ta ai jajiba jajiban ku kenan, gashi nan gidanka ya kore. To kaga ya fahimta. Da fata an gane. Yawwa, to haka ake a cikin ilimi, ana bin mutane ne step by step, daga inda suka sani zuwa ga inda ba su sani ba. Allah ya taimake mu. To shine sai malam ya ci gaba da cewa wa min al-ma'lum, sanannen abu ne, anna al-ilma, shi ilimi, qad yu'arrafu bi ba'd anwa'ihi, ana iya sanar da mutum ilimi da wani nau'i na daga wannan ilimin, aw amsilatihi, ko da buga mishi misali, ka buga mishi misalin wani abu, ko kun fahimta? Aw bi zikri ghayatihi, ko kuma da ambata mishi manufar wannan ilimin. Idan ka zo ka ce wa babanka, baba eh ai na samu makaranta, ka samu? Eh. To me zaka karanta? Ni fa harkar gona nake so dan ka zo ka rinka taimako na a gona. Sai ka ce ai baba an bani urban and regional planning. Ce to urban and regional planning, to menene wannan? Ce URP. To ka ƙara dawa da baba kuma. Sai ka ce mishi to baba eh ka ga yadda anguwan nan tamu take yanzu, kaga ba layi ba kaza, yanzu aka tashi shigowa da mota kaga ba ta shigowa lungun nan, eh. To shine wani ilimi ne zan je in karanto wanda nan gaba in za a raba gari Kowace anguwa za a fitar mata da titi da kwatami da kaza da kaza da kaza da kaza. To kaji irin ilimin. To yanzu kaga sai cikin sauƙi sai fahimta. Dan me? Domin ka ɗauke shi ne zuwa ga abin da ya sani. Shine ka nuna mai, baba dubi anguwan nan, yanzu dubi gidanmu, mota ba ta shigowa ƙofar gidan. Me yasa? Saboda mai anguwa ne zai baka dutse, to jefa, in ka jefa eh to sai a ce to iya naka kenan. To in wani ya zo ya jefa kusa da kai sai zama kwata ce ta raba katangarka da katangar shi, ina mota za ta shigo? Ko ba haka ba? To kaga kuwa yan urban and regional planning ba za su karɓi wannan tsarin. To saboda haka duk sanda ka tashi, kun ga galibi abin da yake faruwa kenan, wasu mutane ba sa fahimtar wa'azin ane musu. Shine sai ka je ka ne musu wa'azi sai ka kasa gane waɗannan mutanen da kake wa'azi ba sa fahimtar irin kalmomin da za ka yi amfani da su, sai ka rinka ɗibo abubuwan da suke fahimta ka ne musu misali da su. Ka zo ka tara mutanen ƙauye sai ka yi musu misali, ka ce yanzu dan Allah gari ya waye jama'a, a ce mutum zai karya sai a kawo mishi chips da soyayyen kwai da tea. To mutanen ƙauye sai su tuntsire da dariya, sai ka ji wani shirme, ya ina ake karya da wani shayi da wani soyayyen kwai da wani abu. Amma tun da mutanen ƙauye ne sai ka ce ai kyau mutum zai karya a kawo mai koko da ƙosai da sauran tuwo, sai ka ji suna saboda an taɓo babinsu. To in ka tafi Abuja kuma ka tara 'yan boko, baka magana koko da ƙosai da sauran tuwo. A nan kuma sai ka ce soyayyen kwai da soyayyen hanta da soyayyen dankali, to su kuma sai ka ga suna cewa yes yes. Saboda ina fata an gane, Allah ya taimaka. Shine sai malam ya ce illa annana ma'a hadha khilaf, sai dai kuma duk da cewa malamai sun yi maganganu mabambanta a wajen menene gano tarihi, wan nazari fi jumlati ta'arif inda ahli ilmi, ya ce amma mu kuma in muka tsaya muka yi dube game da jumillar bayanan da malamai suka yi, nastati'u an nakhruja bi ta'rifin jami'in littarikh, za mu iya fitowa da wani ta'arifi, wato wani bayani wanda zai dunkula komai game da tarihi. Dama haka abin yake, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, kai in ka duba sai ka ga duk abin da suka faɗi gaskiya ne, sai dai kowa ya kama ɓangare ne. To kai in ka zo sai kai ƙoƙarin haɗo ɓangarorin sai ka ba da su a abu ɗaya. Don haka yanzu muna tambayar a Sheikh Ziyab menene tarihi, sai ya ce wa huwa ma'rifatu ahwali tawa'ifi, shine sanin halayen ɓangarori na ainihin al'ummomi. Shine ka san yaya indiyoyi suke, yaya ainihin wato Pakistan suke, me bambancin India da Pakistan da Bangladesh, menene bambancin Balarabe da Bafulatani, menene bambancin Bayarabe da Inyamuri, menene bambancin Banufe da Kalaba, menene bambancin Bahaushe da Babarbare. Ka san ainihin wato labari game da al'ummomi mabambanta mabambanta, sannan wa buldanihim da kuma labarin garurukansu. Yaya aka kafa garin Zaria, menene bambancin tsakanin Zaria da Zazzau, menene bambancin tsakanin Zamfara da Sokoto. Ka san waɗannan ainihin bayanai. Wa rusumihim, da kuma yadda tsarin waɗannan mutane yake da kuma tsarin garurukan. Yaya aka yi ƙabila kaza suke zane iri kaza, yaya aka yi ƙabila kaza suke ainihin rayuwa iri kaza. Sannan wa adatihim, da al'adunsu, yaya suke aure, yaya suke ciniki, yaya suke gini, yaya suke rufe mutane. Duk sanin waɗannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da zaka tattaro a wajen tarihi. Wa sana'i ashkhasihim, da kuma sana'o'i da ayyuka na irin mutanensu ɗaiɗaikunsu. Wa ansabihim, da kuma nasabarsu, suna danganta kansu zuwa ga waye. In ka samu Fulani sai ka ji suna danganta kansu zuwa ga mutanen ƙasar Yaman, zuwa ga ainihin kaza kaza kaza, sai ka ji sun kai tarihinsu har zuwa ga Annabi Adam. In ka samu Yaraba sai ka samu suna danganta tarihinsu zuwa ga wane ne wane ne wane ne wane ne, zuwa ga Oduduwa. In ka samu, to shine kowanne ansab, menene nasabar wane, ya yake danganta kanshi, kowa ka yi ƙoƙari ka gano. Ta haka ne zai taimake ka wajen gano wasu haƙa'iq. Idan ka ɗauko tarihi daga surface za ka samu matsala, wanda galibin yanzu haka ake yi. In ka ce mutum ya tarihin Najeriya, sai zo yana baka tarihin Najeriya daga ina? Daga sanda aka samu mulki. Ai wannan shine babi na ƙarshe a tarihin Najeriya.
Za ka je ka ɗauko tarihin ƙasar ne kafin Turawa su shigo, yaya take. Ko kun fahimci wannan? Sannan sai ka zo ka kawo juyin juya halin da ya samu ƙasar har ya haɗe ta ta zama abin da ake kira Najeriya sakamakon shigowar waɗannan Turawa. Amma yanzu ka ce mutum ya baka tarihin Najeriya, sai zai fara maka daga 1960 na haka, sai zan ya fara daga surface. In ka ce mutum ya zo ya baka tarihin Musulunci, sai zo ya ɗauko maka tarihin daga lokacin da rigingimu suka faru, daga lokacin zai ɗauko maka. Ba zai ɗauko maka daga lokacin da ake zaune lafiya, yaya aka yi, yaya matsayin wane, yaya matsayin wane. Sai ɗauko maka fitinar ciki kawai, sai saka ka a ciki kuma sai bakka. Don haka sai ka wayi gari abin da ake so ka sani a Najeriya ba shi ka sani ba, abin da ake so ka sani a Musulunci na tarihin ba shi ka sani ba, domin me? An ɗauko surface ne. Aka zo aka ce maka muna son ka je ka ɗauko mana sutura irin ta Hausa, waɗanne irin kaya suke sawa. Sai ka rugo da gudu ƙasa Hausa, sai ka cafki hular wani Bahaushe, sai ka gudu Akwa Ibom, sai ka je ka ce kun ga irin kayansu. A ce abin da suke sa kenan, ka ce kun ga dai abin da suke sawa gashi. To ƙasa fa, ka ce kun dai ga abin da suke sawa. Yanzu wanda ya ga wannan tarihin da ka ɗauko, me zai sawwara? Ƙasa ɗin tsirara suke barin shi, sama ne suke kawo hula suke sawa. Galibi abin da yake faruwa a tarihi kenan, jama'a. Allah ya kyauta. Sakamakon wannan sai malam yake cewa wa wafayatihim, da kuma rasuwarsu, yaya rasuwarsu take, suna tsawon dadewa a duniya ko ba sa tsawon dadewa, ila ghairi zalika, ya ce da ma waɗansu abubuwa dai waɗanda ba wannan ba. Jama'a, kun ji, wannan shine fasli na ɗaya a ƙarƙashin babin farko, wanda yanzu wannan abin da ya bamu muhimmanci shine gano meye tarihi ko, da kuma gano manufar karanta tarihi, da kuma gano abubuwan da ake so ka bada muhimmanci in ka zo binciken tarihi. Yanzu misali, wanda ya karanta tarihin da Turawa suka rubuta, abin da kaɗai yake iya ganowa cewa wai a America a da akwai wasu mutane ne da ake kiransu Indian daji. Duk ɗan bokon ka same shi cewa zai native Indians. Wannan tarihin ƙarya ne. Amma me yasa? Saboda an je an ɗibo shi daga surface ne. Amma a je a yi rooting, kafin Abraham Lincoln ya iso America, su wane ne asalin mutanen da ke zaune a ƙasar America ɗin? Menene tarihinsu? Yaya suke? Yaya ci gabansu yake? Amma aka zo sai a watsar da can baya, sai a faro daga nan, sai a ce wasu mutane ne gidadawa marasa ci gaba a Amerika suka zo suka kakkashe su, sai suka yi taking over. Saboda haka gaskiya ina gaya muku, waɗannan ƙa'idojin da za mu karanta, kar ku taɓa ɗaukan cewa ƙa'idoji ne na editing ɗin tarihin Musulunci kaɗai. Ƙa'idoji ne na editing dukkan tarihi gaba ɗaya. In ka iya waɗannan ƙa'idojin, in ka koma ka shiga kana karatun history degree level ko masters ko international relations ko wane ne, za ka ga cewa da yawa professors da ake gani na tarihi shirme ne a kansu. Kwarai da gaske, za ga shirme ne a kansu. Sai ya gama faɗin magana kawai, kai kana da wasu usul, sai ka tashi sai kai naƙadi, sai ce, "Okay, you can meet me in my office so that we can make further discussions." Ya ji za ka ɓaro mishi matsala ne. Alfaslu Thani, mala ya ce fasli na biyu, ahammiyatu tarikh, muhimmancin tarihi. Wa min khilali hadha at-ta'rif al-jami' ya ce a tsakankanin wancan bayani da muka yi mai gamsarwa wanda ya tattaro game da abubuwan tarihi, li ilmi tarikh, game da ilimin tarihi, ta bayyana ladaina, mun gano kenan anna fannar tarikh fannun azizul mazhab. Lallai fannin tarihi ashe fanni ne wanda yake da girman daraja, wanda kuma mabiyin wannan fanni to lallai yana bin wata hanya ne wadda take mai girma, ita ce azizul mazhab, wato mazhabi ce, hanya ce mai girma. Duk mutumin da zai bi hanyar tarihi to yana bin hanya ce mai girma, kai ya ɗauka hanya ce ƙarama. Kenan yadda aka ba da muhimmanci ga masu karatun law da pharmacy da physiology da medicine da wane ne da wane ne, dole a ba da irin wannan muhimmancin ko fiye game da waɗanda ke karatun tarihi.
Domin wanda yake karanta pharmacy da law da physiology da wane ne da wane ne, a cikin karatuttukan shi zai rinka yana komawa baya cikin tarihi. What if ya zama ba a tsayawa ana tace abubuwan tarihin, kawai ko mai ɗirka mishi ake yi? A ce wanda yake bin fannin tarihi, jama'a, to gaskiya saboda Allah yana bin hanya ne babba. Jammul fawaid, mai girman fa'idoji, shariful ghaya, mai manufa maɗaukakiya, iz domin kuwa huwa yuqifuna ala ahwalil madina min al'umam. Shi tarihi shine yake kai mu zuwa ga gano halayen al'ummomin da suka gabata, fi akhlaqihim, game da ainihin ɗabi'unsu, wal anba'i fi siyarihim, wal anbiya'i fi siyarihim, da kuma labaran annabawa a cikin tarihinsu. Duk tarihi ne yake kai mu ga haka. Wal muluki, da kuma masu sarauta, fi duwalihim, a cikin ainihin daulolinsu, wa siyasatihim, da kuma ainihin gudanar da mulkinsu. In kana karatun tarihi sai ka ji a cikin ƙasar Hausa akwai wani yanki da ake kiran shi Kwantagora, akwai wani sarki da ake sunan shi na Gwamatse, akwai wata magana da ake faɗi a kan shi cewa saboda yaƙi, in yi yaƙi wani lokacin sai zaro harshen shi sai naɗa rawani da shi. Yanzu wannan tarihi ne, gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Domin wannan tarihin in ka ji shi a matsayinka na matashi, tambayar farko da za ka yi malaminka, ala gafarta malam, ashe mutum zai iya zaro harshen shi ya naɗa? To kai ma za ka so kai haka kenan. Kenan malam zai kawo maka mafita. Ashe kun ga tarihin da kake karantawa na wasu gwanaye da gwaraza da sauransu yana da tasiri game da yadda rayuwarka za ta kasance. Kenan ashe lallai tarihi yana da alaka da yaya ce rayuwar yau za ta kasance in an gina ta a ta jiya. Hatta ta timma fa'idatul iqtida'i, kuji ta yadda yake amfanin koyi zai tabbata fi zalika, ga abubuwan da ake karanta na tarihi, liman yarumuhu, ga wanda ainihin yake nufin ya koyi, fi ahwalid dini wa duniya, game da halaye na addini da na duniya. Domin ga karanta tarihi, jama'a, na faɗa muku wata magana ran nan muna karatun Nailul Autar 1980s, 83 zuwa 86 da sauransu. In kana shiga library na BUK sai kana ganin ana cewa ga wani babban malami a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi ya karanta duk littattafan wannan library din. Yanzu wannan tarihi ne ake karanta maka. Wannan abin sai yana cewa kai ma aike nan yanzu ka tashi ka karanta wannan. Yanzu me ya yunkurar da kai cewa ka karanta littattafan library din? Saboda ka ji a tarihi wani ma yayi. Ashe tarihi shi ke yunkurar da wani game da koyi a addini ko a rayuwa. Jama'a, kun gane wannan da kyau? Kenan wannan shi yasa sai ka gan mu yanzu yayin da mutane ke jan wando, sai ga mu mun yanke wando. Me yasa? Muna ƙoƙarin kwaikwayon wani ne da muka karanta a tarihi yana yin haka kuma mun gamsu da shi. To yanzu kenan ashe tarihi da ake karantawa na da yana da alaƙa da yadda addinin yau zai kasance, yana da alaƙa da yadda rayuwar yau za ta kasance. Mutumin da ake karanta a cikin economics cewa ai wane gashi gashi gashi, Adam Smith shine ya gano theory na kaza na kaza. Wannan theory na Adam Smith ya faru ne shekara nawa yau? Ya faru ne kusan shekara 200 ko 200 da wani abu ko makamantan haka. Sai wani ya zo ya ce yana son ya ɗabbaka irin wannan theory ɗin a gudanar da tattalin ƙasar shi. Da bai karanta tarihin can ba, zai yi tunanin yanzu ya aikata haka? Ashe kaga tarihi da ya karanta shine zai amfani da shi ya juya rayuwar wasu al'umma a yanzu. Ashe kun ga tarihi ba abun banza ba ne, jama'a. Allah ya taimaka. Malam ya ce ka karanta muqaddima ta al-Imam Ibn Khaldun a mujallad juz'i na farko shafi na 9. A ƙarƙashin wannan sai malam ya ce liza najidu at-tarikh al-islamiyya qad akhadha makanatan 'azimatan 'inda ulama'i al-muslimina. To dan haka muka ga cewa tarihin musulunci yana da matsayi mai girma a wurin malaman musulmi, haisu tanau bihi inayatan fa'iqa, yayin da malaman musulmi suka ba da muhimmanci da tarihi, muhimmanci na sama, muhimmanci makuran muhimmanci. To a nan daga nan za ku gane ashe matsala ta faru kenan. Tarihin musulunci yayin da ya zan yana da girma a wurin malaman musulmi, sai suka ba shi daraja mai girma.
Malamai da suka zo daga baya na musulmi kuma sai zama tarihi shi suka wance kalar. Ko kun fahimta? To ta haka ne maƙiyansu suka bullo musu suka rusa aƙidarsu. Dan in baka san tarihin ka ba, ta sai ka zo a kawo maka aƙidar maƙiyin kakanka, ka dawo ka ƙudurce wannan aƙidar kuma ka tafi a kanta, saboda rashin sanin me? Rashin sanin tarihi. Misali, yanzu mutumin da ya kawo aƙida a musulunci cewa ƙur'ani ba magana Allah ba ne, kun san malamin shi? Malamin shi shine bokan da yawa Annabi Muhammadu asiri don ya kashe Annabi Muhammad, shine Labid. Labidu shi yake da wannan aƙidar. Labidu da yake da wannan aƙidar sai zo ya kimso ta ga wani ɗan ƙanwashi da ya riƙe shi, kuma sai zo ya ce ya musulunta. Yana nan shi ya zo sai ya kawo wannan aƙidar. Sai aka gano ai aƙidar wani Bayahude ne wanda yake da aƙida akan cewa at-taura ba magana Allah ba ce. Shi ne ya karantar da wani ɗan ƙanin ɗan ƙanwashi, shi kuma wannan ya zo ya ce ya musulunta. Kwana biyu sai ya zo ya ce ƙur'ani ba magana Allah ba ne. Kenan yanzu wannan aƙidar da aka kawo wa musulmi don su yarda da ita, aka yi ta kashe malamai, aka yi azabtar da su. Aƙidar waye? Aƙidar maƙiyin manzon Allah ce. Amma kuma sai ga wanda yake cewa khalifan musulunci ne akan kujerar manzon Allah, ya tashi yana yanka malaman musulunci saboda ba su yarda da wannan aƙidar ta maƙiyin manzon Allah ba. Shine Sarki Ma'mun. Me yasa? Saboda rashin sanin tarihi. Shi yasa tarihi, jama'a, ku daina wasa da shi. Kuma tarihi, kamar yadda nace, in za a binciki tarihi, ba a bincika tarihi ta sama. Kuma tarihi in ba wanda ya tsawo ba, ba a yi mishi table research. Ba ka zama akan tebur ka tattara littafai kai karatun tarihi, sai wanda ya tsawo. Amma in wanda ke kusa da kai ne, je ka inda aka yi abin, zauna da waɗanda aka yi abin, ka ji daga bakinsu, ka tattauna, ka tace, sannan ka fitarwa da al'umma. Me yasa ko ga yanzu rudani ya shiga aikin jarida? Saboda wannan dalilin. A cikin aikin jarida, an abu ya faru, ba za ka buga waya ka ce yaya kaza ya faru ba. Ya faru, eh, sai ku yi sauri ku jira wurin da kayan aiki, ku gani, sannan ku ga su wane ne shuhudul ayan, suwaye suka halarci wurin. To amma sai mutum ya zauna, yaya kaza ya faru, sai ya ce eh to ko da dai bana wurin, amma na ji jama'a gari ga abin da suke cewa. Sai ya ce to Allah ya saka da alheri, sai zo shi sai ya rubuta. In ya rubuta shi kenan, mutanen da ke zaune a garin in suka ji sai su ce ƙarya ne. Ko kun fahimta jama'a? Allah ya kyauta. To shine sai malam yake cewa malaman musulunci sai suka baiwa tarihi muhimmanci mai girma. Lihaba najiduhum qad dawwanuhu, dan haka muka samu malaman musulunci sun rubuta tarihi, wa aksaru, kuma suka yawaita wajen rubuta shi. Yanzu dan Allah waɗannan ɗibga ɗibgan littattafan da na zo mana da su jama'a, littafi ɗaya mujalladi 50, littafi ɗaya mujalladi 70, littafi ɗaya mujalladi 30, duk akan me? Akan tarihi. Malaman musulunci ashe ba su yi aiki ba? Sun yi aiki. To inda wannan abun bai da muhimmanci za su zauna su yi? Wannan mujalladi da muke cewa fa a bugun da kwamfuta ta yi wanda inji ya buga, inda rubutun hannu ne mota nawa za a cika? Kuma sun yi wannan rubutun shekara 600, 700, 800 da ta wuce ne fa, lokacin da ko typewriter duniya ba ta sani ba, biro ma ba a sani ba, alƙalami ne dangwaliyar far sannan ka rubuta. Amma suka rubuta wannan abin. Ashe tarihi aikin banza ne? Ba aikin banza ba ne. Don haka tarihi ku bashi muhimmanci, muhimmancin da bai gaza karatun Alkur'ani da hadisi da fiqh ba. In ko ba haka ba, kana nan Qur'anin da ke hannunka sai an bi tarihin ƙarya an zo an saka maka shakka akan shi, saboda kai baka damu da tarihin ba. Amma karatun wannan littafin zai shaida muku maganganun nan da nake faɗi a yau insha Allahu ta'ala. A ƙarƙashin wannan sai malam yake cewa wa jama'u tawarikh al-umami, dan haka malaman musulunci suka tattara tarihin al'ummomi, wal muluki da tarihin sarakuna, wad duwali da tarihin ƙasashe, fil alam a duniya ko ina, wa sattaruhu kuma suka zauna suka rubuce shi tsaf. Ko kun san cewa shekara 600 ta wuce sai da malamai suka yi rubutu akan tarihin halittun da ke zaune a sararin samaniya? A lokacin kuma ba kumbo a Apollo 11. Ya suka yi suka hau? Karanta littafin Ajaibul Makhluqat.
Shekara 600 ko 700 da ta wuce aka rubuta littafin, amma yana bayanin irin halittun da suke cikin sama ta ɗaya da sama ta biyu da sama ta uku da makamantansu. Saboda dai wai an gama tarihin waɗannan abokan zama, bari kuma a tafi sama. Malaman musulunci kenan, Allah ya ƙara musu yarda. Sai ce illa annal ladhina zahabu minhum bi fadli shuhrati wal amana al mu'tabara qaliluna. Yace sai dai kuma kaico daga cikin duk waɗannan da suka rubuce-rubuce ɗin nan, waɗanda suka tafi da daraja ta samun shahara da amana, amana ta ilimi wadda za a lura da ita, ‘yan kaɗan ne. La yakaduna yatajawazuna adadal anamil, da kaɗan ko da ƙyar in za su wuce adadin yatsun da ke hannu. Kun san magana da malam yake? Duk rubuce-rubucen nan da aka ce sun yi da yawa, amma ba duka ne kuma suke da amana a wajen ba da labarai keke da keke ba, ba duka ne suke da tacewa da tantancewa ba, don haka ba duka ne suka shahara ba, sai 'yan kaɗan. Ga su malamin sai ya ce misal ibn Ishaq al-Muttalabi, kamar ainihin Ibn Ishaq al-Matlabi. Kun ga wurin ko? A shafi na 28, wanda ya rasu hijira na da 151. Wa Ibn Jarir at-Tabari, da al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, sunan littafin shi Tarihul Muluki wal Umam. Yana daga cikin littafan da na takaita, ban ma zo da su ba, domin littattafan na tarihi, jama'a, suna da yawa. Waɗannan kawai, kamar yadda na ce, mun ɗauko misalin buga misali ne kawai. To Ibnu Jarir Tabari yana daga cikin malamai da Ibnu Ishaq waɗanda suke ‘yan kaɗan ne da suka tsaya suka yi aiki na rubuta tarihi amma cikin amana. Wa Ibn al-Jauzi, da al-Imam Ibn al-Jauzi, wa Ibn al-Asir, da al-Imam Ibn al-Asir, wa Ibn Kathir, da Ibn Kathir, wa Ibn Khaldun, da al-Imam Ibn Khaldun, wa ghairihim, da waɗansu su. Duk wannan lambobi da ga ana sawa a gaban su, ana sa shekarar da suka rasu ne. Wa minhum man istaw'aba ba qabla al-milla min ad-duwali wal umam. Daga cikin su malamai akwai waɗanda da suka tashi rubutu sai da suka game ma qabla al-milla, suka yi rubuce-rubucen da tarihin kafin zuwan musulunci, min ad-duwal, na dauloli, wal umam, da al'ummomin da suke rayuwa kafin zuwan musulunci, wal amril amam, da kuma al'amari wanda yake ya game na ainihin wato tarihin al'umma da kuma munanan abubuwa masu ɗaci da suka faru a tarihi, kamar wa? Kal Mas'udi, kamar Mas'udi. To wannan Mas'udi ɗin nan za mu zo za mu yi magana akan shi a cikin Hukubatun min tarikh ɗin nan insha Allah. Wa man naha man hahu, da wanda ya bi irin tafarkin shi. Wato shi Mas'udi da ya zo zai tarihin, yayi tarihin ma qabla al-islam wa ma ba'da al-islam min ad-duwali wal umami, ƙasashe da al'ummomin da suke kafin musulunci da kuma ƙasashe da garuruka da al'ummomin da suke bayan zuwan musulunci. Wa minhum, daga cikin malamai kuma akwai man adala anil itlaqi ila taqyid. Akwai wanda da ya tashi tarihin sai ce shi ba zai itlaqi ba, ba zai ce tarihin duniya ba, ba zai ce tarihin malamai duka ba, sai koma ya kayyade ya ce tarihin gari kaza. Wa waqafa fil umumi wal ihata, sai ya ainihin tsayu, bai shiga cikin ya ce ya game ba, ko kuma ya ce sai ya taɓo ko ina, an sha'awil ba'id, daga abubuwa waɗanda suke masu nisa. Faƙayyada shawari da asrihi. Irin waɗannan malaman shi kuma sai ya tsaya ya rubuta iyakar abubuwan da suka wawwatsu na zamanin shi. Wastau'aba akhbara ufqihi, ya tsaya ya ainihin game labaran iya sasannin shi kawai, wa quturihi, da kuma ƙasar shi. Waqtasara ala ahadisi daulatihi, ya tsaya ya ba da labaran ƙasar shi kawai, wa misrihi, da kuma garin shi. Kal Khatib al-Baghdadi, kamar Khatib al-Baghdadi. Littafin shi yana ɗaya daga cikin littafan da ban to da shi ba. Wannan littafin mujalladi 12 ne. Sunan littafin Tarihu Baghdad. Kun ga shi bai ce zai tarihin duniya ba, sai ce tarihin Bagadaza. Ina ne Bagadaza? Shine garin su, malaman garin, ƙauyukan garin, ramummuka, kwazazzabai, bishiyoyi, mutane da sauran abubuwan garin kawai ya tattaba magana akai. To kun ga shi bai yi itlaki ba, sai mai sai taƙayyudi. To daga cikin su akwai wanda ya bi wannan tsarin.
Wa Ibn Asakir, da kuma Ibn Asakir, wannan da na zo muku da shi mai littafi mai mujalladi 70. Kun ga sai ce tarihu Madinati Dimashq, tarihin garinsu kawai ko? Gashi nan, wa ghairihi ma, da ma waɗansunsu, irin waɗanda suka ce tarihin Ƙahira, tarihin sarakuna, tarihin kaza da makamantansu ko? Yanzu kai ma in ka tashi ka iya cewa tarihu Zakzak, sai zama tarihin da za ka yi kawai na yankin ƙasar Zazzau ne. Kenan ba za ka shiga tarihin ƙasar Katsina ba, za ka shiga tarihin ƙasar Sokoto da sauransu ba, sai abin da larurar rubutu takan sa ka rubuta. Ina fatan mun gane. Mu ma muna da babban malamin tarihi a nan ai, sunan shi Muhammadu Bello Sarkin Musulmi, ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu Usmanu. Da ya tashi ya ɗauko tarihin daular nan ta mahaifin shi, a yanzu tarihin ya yi covering tun daga Benin Republic har zuwa North Central East, Central East Africa, har zuwa nan ya yi tarihin gaba ɗaya. Da ya tashi sai ya sa wa littafin Infaqul Maisur fi Tarihi Biladi Tukuror. Yanzu kaga wannan tarihin ƙasar Tukari. Suwaye Tukari? Baƙar fata, ba wai wanda ya je Makka bai dawo ba. Dan mun je aikin haji sai ka ji mutum an ce mishi, "A ka zama tukari?" Ya ce, "A ba zan zama tukari ba, koma zan yi." Sai ka ce, "A me tukari?" A wanda ya zauna. A tukari shine bakin fata, don haka duk bakin fata sunan shi tukari. Ina fata an gane. Shine Malam Bello ya ce Infaqul Maisur fi Tarihi Bilad Tukuro, tarihin ƙasar Tukari. Wa hakaza dawalaika tataba al-ulama'u ala kitabati tarikh al-islami. Yace haka dai abin zaka same shi ya kai mai karatu, malamai suka yi ta bibiya wajen rubuta tarihin musulunci wa takhlisihi, da kuma ƙoƙarin tsamo tarihin musulunci min shawa'ibihi, daga abubuwan da suka gurɓata shi, wa ghara'ibihi, da abubuwan da suka shige shi waɗanda suke baƙi ne. Wa kullun, kowane malami kuma yayi wannan ƙwazo ne ala qadri juhudihi, a gwargwadon ikon shi, wa jitihadihi, da kuma ƙoƙarin shi. Wa fil waqti nafsihi, a daidai irin wannan lokacin kuma, najidu lid-du'ati wal khutaba hadhihi al-ayyam, muna ganin malamai masu wa'azi da limaman juma'a a irin waɗannan lokuta namu, sautan jauhariyan, muna jin su da murya wadda take mai ƙarfi, wa hadisan zashijun, sannan muna jin su suna ba da labarai, labarai waɗanda suke wato labarai manya-manyan labarai, haula tarihin islami, game da tarihin musulunci. Zaka ji in limamin juma'a ya zo wani lokacin sai ka ji a cikin huɗuba sai ka ji ya balle yana ba da tarihi. Zaka ji mai wa'azi wata ran kawai sai ya tsaya daga wa'azi sai ka ji ya koma yana ba da tarihi. Me ake so a nuna maka? Tarihin nan ashe har yanzu malamai sun san muhimmancin shi, tunda a huɗubar juma'a da wurin wa'azi duk ana kawo tarihi. Wa kullu zalika minhum, duk wannan irin tarihi da malamai suke bayarwa, ragabatan fi audatil ummatil islamiyya, suna ainihin kwadaitarwa ne ga al'umma ta musulunci, audatan sadiqa, cewa al'umma ta musulunci su koma zuwa ga musulunci komawa ta gaske, ila tarihi hattalid, zuwa ga tarihinsu mai nagarta, wa izzi hal ariq, da kuma ɗaukaka su wadda take mai daraja. Ma'ana in malami yanzu ya zo yana baka tarihi, yanzu ina son ku ɗauko laccata da na zo ne muku a lokacin bicentenary, wadda na sa mata jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. Kashi 4 bisa 5 na wannan laccar duk tarihi ne, amma tarihi ne da ake ƙoƙarin ka gano yaya aka yi aka zo zuwa ga yadda kake, kuma ka gane cewa magabatanka ba malalata ba ne don ka yunƙura. Baka jin aka naɗa sarki sai a ce kakanka ya faɗa da arna. Me ake nufi? Kai ma ka tashi ka yi. Duk sarkin da aka naɗa, mawaƙa suka zo sai ka ji an ce kakanka ya faɗa da arna, kakanka baya ba da baya, kakanka baya kaza. Ba tarihi ne kawai ake bashi ba, shi ma haka ake so yayi. Ta ne Allah madaukakin sarki. Ba ku ga wani sarki da aka bata mishi rai ba, wata ran sai je tara al'umma ya ce to kakannin shi fa sun yi jihadi, don haka shi ma fa zai zo ya tsaya ya kira hayya alal jihad. Ana jin haka sai aka cire shi daga sarauta. Me yasa ya iya gano wannan maganar ya faɗe ta?
Kuma me yasa waɗanda suka ji suka tsorata? Saboda ya karanta tarihi ne. Ya karanta tarihi, kakan shi yaƙi da gaske, kuma wannan yaƙin da kakan shi shi ya kare mutunci da addini. To ya ga yanzu za a taɓa mutunci da addini, da ya tashi ya ce shi ma zai yaƙi, sai ba da tsoro. Inda an san wancan tarihin ƙarya ne, kuma da an san cewa mutane in sun karanta tarihi ba sa aikata abin da suka ji a tarihin, da ba za a tsorata da shi ba. Ashe kenan akwai hikima ta karanta tarihi don a gina abin da ake fuskanta. Mana ya ce wa huwa kazalika, to haka al'amarin yake fa. Li'anna ad-da'wata ila Allah ta'ala haqqun musha'un bainal muslimina, domin ita da'awa zuwa ga Allah madaukakin sarki gaskiya ce wadda take ainihin wato yawo a tsakankanin musulmi. Duk inda musulmi suke, to suna yawo da wata gaskiya ne wadda take rataye da su. Yaqumu bi zimmatihim adnahum, musulmi ƙarami daga cikin su in yana yawo, duk inda ka gan shi to yana ɗauke da alƙawarin musulunci ne. Ma'ana da wani ɗan ƙaramin musulmi wanda ake ganin darajar shi bata kai ba, ko saboda shekaru, ko saboda ilimi, ko saboda ƙimar shi, da zai tafi ƙasar da ba musulmi bai je ya ɗauko wani alƙawari ga musulmi a madadin musulmi, to in ya zo ga musulmi ba za a ba da shi ba, sai a ce to shikenan, alƙawarin da ɗanmu ya ɗauka to mun tabbatar muku. Kenan duk inda kai kake yawo a matsayinka na musulmi, kai ambasadan musulmi ne, kai wakilinsu ne. Don haka duk abin da ka je ka yanko wa musulmi, suna so ko ba su so, dole su karɓa. Shine yaqumu bi zimmatihim adnahum, na ƙasa daga cikinsu yana tsaye da alƙawarinsu ne, yana tsaye da darajarsu. Walakin bi shartihi, sai dai malam ya ce kuma amma fa da sharaɗin shi, ba kawai kowa zai je kowace irin farusa ya zo ya ce to da sunan ku fa na je na yi kaza na yi kaza, sai da sharaɗi. Wa huwa, sharaɗin ko shine an takuna da'awatu ila Allah ta'ala, ya zama wannan abin da ya je yayi to ya kasance kira ne zuwa ga Allah madaukakin sarki, sannan kuma bi ilmin, da ilimi. Lidha kana ala kulli muslimin, dan haka yake wajibi ne akan kowane musulmi an yad'uwa ala qadri ilmihi, yayi da'awa da gwargwadon ilimin shi, kama alaihi an yahdhara shahawa al-khafiyya, kamar yadda yake kuma wajibi ne ya taka tsantsan da boyayyar sha'awa. Boyayyar sha'awa ita ce fitina ta shahawat da ta shubuhat, sha'awar mata, kuɗi, mulki, wannan ita ce boyayyar sha'awa. Sai ka ga mutum tsaf, ashe yana nan da sha'awar mata, yana nan da sha'awar kuɗi, yana nan da sha'awar mulki. To lallai ne musulmi su yi taka tsantsan da wannan. Kun san abin da yake ishara? Duk bitinar da ta samu musulunci ta biyo bayan sha'awa ne ɓoyayya. Yanzu Andalus, Gharnata ɗin nan da muka ce ƙasa ce ta musulmi, aka rusa ta, yau ta zama ƙasar Kiristoci kashi 95. Bayan da ƙasar sai da ta zama kashi 100% musulmi ne, ɗaya ɓangaren ne na ƙasar kawai yake Kiristoci. Sai aka waye gari ɗayan dama Kiristoci ne, nan na musulmin kuma ya zama yanzu kashi 95 ɗin shi sun zama Kiristoci. Me ya faru? Shine ash-shahawatul khafiyya. Yan mata aka rinka kawo musu suna aure, suna aure, suna aure, har suka koma auren bai ishe su ba, suka koma suna neman su da zina, suka koma suna shaye-shaye, suka koma duk abin da suke sha'awa sai suka koma suna aikatawa. Shine Allah ya zo ya karya su. Abin da ake maka ishara shine a cikin harkar da'awa dole ne kai taka tsantsan da ash-shahawatul khafiyya. Sai ce fa inna ma nakhshahu wa nakhafuhu hadhihi al-ayyam, domin a wannan lokaci abin da mu muke tsoro kuma muke fargaba, an tusallata al-adwa'u wa tashra'ib al-absaru ila ba'd ad-du'at al-musharikin fi ad-da'wa. Muna tsoron kada ai flashing ɗin wasu masu da'awa, kada kuma idanuwa su kai zuwa ga wasu masu da'awa waɗanda suke da tarayya a fagen da'awa. Wata magana ce wadda malam yake yi, wadda in ba ka san abin da yake nufi ba yana da wahala ka iya ganowa. Akwai wasu masu da'awa a yau da suka tafi suka haɗa kai da Kiristoci da arna da sauransu, wai ana da'awa a haɗa kai a yi kaza. Yace to abin da muke tsoro, kar a je waɗannan masu da'awa a haɗa su da abubuwan da suke so na sha'awa, daga nan sai a yi flashing camera a kansu ban sani ba, sai a zo a haska wa duniya. Abin da aka yi wa yau fada Paparoma kenan.
Da aka hasko fadar Fafroma ba su sani ba, sai aka gano duk 'yan luwaɗi ne. Sai da CNN yau shekarar CNN 3 tana kunkuni akan cewa fadar Fafroma an gano ba abin da suke sai luwaɗi. To muna jiye wa masu da'awa waɗanda suke saka kansu a cikin tarayya wajen aikin da'awa da waɗanda ba musulmi ba, ka azurma su. Malam yake cewa hatta tasira bihim ajalatu shuhura, har gaggawa ta shahara ta ɗauke su ila tasadduru lil fatwa, su fara fito da fatawa. Kaji malami ne mai wa'azi, madadin ya tsaya wa'azi ko karantarwa sai kaji yana fatawoyi irin wanda jibga jibgan malamai suke. Wattanziri wattarshidi lil muslimina bighairi ilmin. Haka muna tsoron kada wani musulmi ya je ya samu kanshi a halin wato shiryar da musulmi amma ba tare da ilimi ba. Wal yahzar haula'i min turuqi hadhihi sabil. Irin waɗannan da muke ishara su yi taka tsantsan min tarki hadhihi sabil, game da bin wannan irin hanya. Fa innaha hulkatun lahu, domin wannan hanya halaka ce gare su, sannan wa mahlakatun lil ummati ma'an, kuma wannan bin hanya to halaka ce ga al'umma gaba ɗaya. Jama'a, in kuka lura malamin nan in yi maganganu da suka shafi tarihi, sai kuma ya zo wasu abubuwa na nasihohi waɗanda zai kulle a kai don ga gane karatun tarihin ba wai labari ne kawai za a zo a maka ba, a'a, ana so a rinka ɗaure ka da wasu abubuwa na tarbiyya. Waɗannan maganganun da yake faɗi jama'a, in ka je kana karanta tarihu Baghdad, wallahi akwai inda in ka buɗo kana karantawa sai ka yi kuka. Kaga idda wasu ƙananan malamai ne sai aka yi ƙoƙarin mai da su manya don a rusa musulunci da su. Haka ka karanta ƙasar Turkiyya, yadda za ga ƙanana ƙananan musulmi ne sai turawa suka ɗauke suka je suka mai da su manya, sai suka shahara su a cikin siyasar duniya, sai suka dawo suka yi faɗa da musulunci.